Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta batun ɓatan makamai kusan 4,000 da ofishin mai bincike na ƙasa ya gano ya yi. Gwamnatin jihar Zamfara ta gano ma'aikatan bogi sama da 2,000 a jihar. Wata ƙungiya a jihar Kaduna ta buƙaci a kama Malam Nasir El-Rufa'i tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin cin hanci da rashawa. Jami'an hukumar shige wato hana fasa ƙwauri a Najeriya sun kama bindigu da harsashi mai yawa a jihar Legas. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, wato Alhamis, 14 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin jihar Zamfara ta gano ma'aikatan bogi 2,363 a jihar. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ne ya kafa kwamiti da zai yi bibiya akan ma'aikatan gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na jihar. A rahoton da kwamitin ya gabatarwa da gwamnan, ya gano cewar akwai cikakkun ma'aikata 27,109, yayin da suka gano ma'aikatan bogi 2,363. Haka kuma akwai ma'aikata 1,082 da suka yi ritaya, sai kuma wasu 395 da ke yin aikin kwantaragi, sannan ma'aikata 261 waɗanda ba sa tsarin biyan albashi, sai waɗanda suka tafi hutu ma'aikata wato sai ƙananan yara 220, sai waɗanda suka ajiye aiki domin wani uzuri su 67. Gwamnatin ta ce tana biyan ma'aikatan bogi kuɗin da ya kai naira miliyan 193,642,097 da kwabo 19 kowane wata, yayin da take biyan waɗanda suka yi ritaya naira miliyan 80,542,298 da kwabo 26, sai waɗanda aka kora waɗanda ake kashe naira miliyan 16 da ɗari wato da 370,645 da kwabo 90. Sannan waɗanda suka ajiye aiki domin yin aiki a wani waje su kuma suke karɓar naira 354,927 da kwabo 60. Gwamnan ya fito da tsarin tantance ma'aikatan jihar ne bayan da ya amince da fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihar. A cewarsa zai fara biyan mafi ƙarancin albashin ne daga watan Maris mai kamawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta batun ɓatan bindigogi 3,907. A cewar sanarwar da suka fitar, makaman sun ɓace ne kafin lokacin shugabancin babban sufeton 'yan sanda Kayode Egbetokun. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce wasu makaman an kwashe su ne daga wajen ajiyar kayan makaman jami'an yayin da ake samun 'yar hatsaniya. Ofishin babban mai bincike na Najeriya ne dai ya gano ɓatan makaman kusan 4,000. A cewar 'yan sandan, makaman ba ɓata suka yi ba, an kwashe su ne a lokutan da ake samun 'yan hatsaniya kuma da yawa an ƙwato su. Sannan sun ce a yayin da wakilan ofishi wato wakilai daga ofishin mai binciken suka je wajen ajiye makamai na jami'an, ba su samu dukkanin bindigun ba saboda yawa wato saboda da yawa wasu an ɗauke su an tafi da su aiki. Batun ɓatan makaman dai ya tayar da ƙura, wanda har wani ɗan majalisar dattawa ya ce ya zama wajibi jami'an su yi bayanin yadda suka yi da makaman.
Babban layin wutar lantarki a Najeriya ya sake lalacewa. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja da Ikeja sun shaida haka a jiya. Wutar ta lalace ne da ƙarfe 11:34 na safiyar jiya Laraba, sai dai sun ce suna kan aiki domin ganin komai ya daidaita. A shekarar 2024 da ta gabata, wutar lantarkin Najeriya ta lalace sama da sau 10. Hukumomi a Najeriya dai sun ce babu ranar gyara wutar lantarkin saboda kayan da ake amfani da su duka tsaffi ne, yayin da wutar Arewa ta shiga wani hali wanda ita ma aka ce babu ranar samun damar gyara ta saboda matsaloli na tsaro. Lamarin lalacewar wutar lantarki dai a Najeriya ya zama ba sabon abu ba, musamman ganin yadda ya yi ta faruwa a shekarar 2024 da ta gabata. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa gagarumin taron makaranta Alƙur'ani na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
أولم يعلم الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
إذا جاء نصر الله والفتح.
That Kul huwallahu ahad.
Katafaren taron karo na farko kenan a Najeriya wanda za a karanta kuma a rubuta littafin Alƙur'ani. Za a yi taron ne domin fito da darajar makaranta Alƙur'ani na lungu da saƙo da ke ko'ina a faɗin Najeriya, tare da fito da baiwar da suke da ita. Alƙur'ani da ke zama littafi guda da ya tattara dukkanin musulmin duniya, da taron zai zama alƙiblar wajen dunkulewar musulmi waje guda. Za a yi gagarumin taron ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekarar ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025, a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Za ku iya yin rajista bayan ziyartar shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu agogonmu na nuni da ƙarfe 12:17, yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci a janye ƙarin kuɗin kira da data da na aika saƙonni da aka aiwatar a ƙasar. Ƙungiyar ta yi barazanar tsayar da al'amura cak a ƙasar matuƙar ba a mayar da tsohon farashin ba. Kamfanonin sadarwa a Najeriya ne dai suka aiwatar da tsarin bayan samun sahalewa daga gwamnatin tarayya. Ƙarin kaso 50 suka yi kan kuɗin kira, data da aika saƙonni. Ƙungiyar ta ce an karya alƙawarin da aka ƙulla a zaman da aka yi wanda aka kafa kwamitin mutane 10 da zai duba a kan ƙarin. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero da sakataren ƙungiyar Emma Ogaba wato Obaja, bayan zaman da suka yi a Lokoja, ƙungiyar ta ce an yi watsi da tsarin da aka shirya wanda aka kafa kwamitin mutane 10 da za su duba lamarin. Ƙungiyar ta kuma soki gwamnatin tarayya bisa gaza kare haƙƙin wato 'yan ƙasar daga shiga wani hali. Ƙungiyar ta buƙaci al'umma da ma'aikata da sauran 'yan ƙasar da su juyawa kamfanonin sadarwar baya ta hanyar daina siyan data domin nuna rashin gamsuwa da tsarin. Sannan ta ce zuwa ranar 1 ga watan Maris za su wato dakatar da komai matuƙar ba a mayar da tsohon farashin ba. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Kaduna ta buƙaci a gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna bisa zargin cin hanci da rashawa. Ƙungiyar mai suna K23 Movement ta buƙaci hukumar Hana Cin Hanci da Rashawa ta EFCC ta kama Malam Nasiru El-Rufa'i tare da gurfanar da shi a gaban kotu. A wani taron manema labarai da suka yi a Arewa House da ke Kaduna, ƙungiyar ta ce batun binciken da Majalisar Dokoki ta jihar ta yi ta gano ɓatan kuɗaɗe a lokacin El-Rufa'i, wanda ta ce ba za a bari ya tafi a haka ba. Shugaban ƙungiyar Bashir Bello ya ce gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i cike take da rashawa da cin hanci. A cewarsa, maimakon tsohon gwamnan ya yi magana akan batun da ake zargin sa, sai ya koma yana sukar gwamnatin tarayya mai ci. Ƙungiyar ta zargi El-Rufa'i da handame kuɗaɗe da suka tasamma zambar miliyoyi masu yawa. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, ta kama wasu makamai masu tarin yawa a jihar Legas. An kama bindigu da harsashi mai yawa waɗanda har yanzu ba a kai ga gano ƙiyasin kuɗinsu ba. Babban kwamandan hukumar na ƙasa Adewale Adeniyi na a jihar Legas domin ganewa idonsa yadda aka kama makaman. Cikakken bayanin zai zo muku a labaranmu na ƙarfe 8:30 na daren yau. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.